Ina aka samo hujjar cewa zakka wajibi ce a Alƙur'ani? Ina hujjar cewa zakka wajibi ce a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina aka samo cewa zakka wajibi ce a ijma'in malamai? Wanda da su ake kafa hujja waɗannan abubuwan guda uku cewa in an same su to idan wato mutum bai yi ba. Sai malam ya ce mana an samu gurare guda 27 a cikin Alƙur'ani inda Allah ya haɗa sallah da zakka. Banda inda aka yi zakka, maganar zakka ita kaɗai, sallah da zakka, sallah da zakka, saboda in baka zakka baka sallah, in baka sallah baka zakka. Yasa Allah ya ta gwama su, saboda sallah alaƙarka ce da Allah kai tsaye, zakka alaƙarka ce da bayan Allah kai tsaye. Kuma dama jarabawa ai akwai ibada badaniya, ita ce sallah, akwai ibada maliya, ita ce zakka da sadaka. Wannan jarabawa a kuɗinka aka yi ma, wannan jarabawa a jikinka aka yi ma. Yasa malamai suka ce ka kulle zakka zaka ga akwai zakatun nafs, tsarkake zuciya daga shirka da bid'a da nunkufurci da hassada da keta da mugunta da sharri da sauran munanan abubuwa, shine qad aflaha man zakkaha. Akwai kuma zakkar jiki kamar zakatul fitri, ka ɗauki hatsi kwano ɗaya ka bayar dan Allah ya tsaftace jikinka ya tsare ka daga wuta. Akwai zakatul amwali, wannan dukiya taka da Allah baka kake sarrafawa, ita ma ka fitar da zakarta. To an samu ayoyi waɗanda suka zo an haɗa sallah da zakka a guraren Alƙur'ani guda 20 da nawa da bakwai. Sannan sai kuma gurare da aka ambaci zakka ɗin ba tare da an haɗa ta da abin nan ba, ba tare da an haɗa ta da sallah ba, shine shi kuma an samu gurare shida. To shine zaka ga Allah ta'ala ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsaye da sallah, ma'ana ku yi sallah yadda aka sa ku, kuma ku miƙa zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Wannan suratul baqara kenan aya ta 43. To an maimaita suratul baqara aya ta 83, wa qulu lin-nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakka. Ku gaya wa mutane magana mai kyau, sannan ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Haka dai suratul baqara aya ta 110 ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Ku tsaye da sallah ku ba da zakka, abin da kuka gabatar na alkhairi dan kanku ne, za ku same shi a wajen Allah. Allah ta'ala yana ganin me kuke aikatawa. A dai suratul baqara aya ta 177 nan ma Allah ta'ala ya maganan wato zakka, ya ce wa qamas salata wa ataz zakata wal mufuna bi ahadihim iza ahadu. Nan ma an yi maganan sun tsaya, wato ya yi sallah kuma ya fada zakka. Haka na da suratul baqara aya ta 277 ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haƙiƙa waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi sallah, suka ba da zakka, to ladansu ya tabbata a gurin Allah mahaliccinsu, babu tsoro a gare su kuma ba sa baƙin ciki. A suratul nisa aya ta 77 nan ma Allah ta alamtu allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zaka. Shin baka yi duba zuwa ga waɗanda aka ce ku riƙe hannayenku, ku tsaye da sallah, wato ku yi sallah kuma ku ba da zakka. 77 suratul nisa. Haka na aka maimaita wannan aya ta 162 da aya a cikin dai suratul nisa da Allah ta'ala ce wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanutihim ajran azima. Allah yana yaban masu tsaye da sallah da masu miƙa zakka da waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, waɗannan Allah zai ba su ladan su mai girma. A suratul ma'ida aya ta 12 lace la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Allah ya ce in kuka tsaye da sallah kuma kuka bayar da zakka, kuka yi imani da manzannina, kuka ƙarfafa su, kuka ba Allah rance-rance mai kyau, to zan kankare muku munanan ayyukanku. Haka dai a suratul ma'ida aya ta 55 ya ce allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum Raki'una, waɗanda suke yin sallah kuma suke ba da zakka alhalin kuma suna masu miƙa wuya, suna ruku'u. Haka a suratul Tauba aya ta 5 ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum. Allah ya ce idan suka tuba, suka yi sallah, suka ba da zakka, to ku bar tafarkin su, ba ruwanku da su. Haka a suratul Tauba dai aya ta 11 ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka yi tuba, suka yi sallah, suka ba da zakka, sun zama ‘yan uwanku a cikin addini. Haka a suratul Tauba aya ta 18, inna ma ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakka. Allah ta'ala ce kadai wanda yake raya masallatan Allah shine wanda ya imani da Allah da ranar lahira, yana yin sallah kuma yana miƙa zakka. Haka na aje suratul Tauba aya ta 71, Allah ya ce wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Suna yin sallah, suna ba da zakka, suna yin da'a ga Allah da manzansa, waɗannan su Allah zai ji kansu. 71 suratul Tauba. A suratul Maryam aya 31 ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Wato ashe zakka bata fara a zamanin nan ba. Can ma Annabi Isa alayhi salatu wassalam ya ce Allah ya mun wasiya na yi sallah kuma da ba da zakka mutuka ina da rai. Haka nan Allah ya bi Annabi Isma'il, shi ma cewa yana fitar da zakka. Yace wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih maradiya. Cikin suratul Maryam aya ta 55. Haka na suratul Anbiya Allah ya yabi annabawa ya ce wa auhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamas salati wa ita'iz zaka wa kanu lana abidina. Allah ta'ala ya ce muka yi musu wahayi zuwa ga annabawa cewa ku aikata duk abin kirki kuma ku yi sallah ku ba da zakka. Suratul Anbiya aya ta 73. Haka na suratul Hajj aya ta 41 ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Waɗanda in mun ba su mulki a ban ƙasa suka zama shugabanni, to abin da suke fara yi shine a yi sallah, su tabbata ana sallah, kuma su miƙa zakka, kuma su yi umarni da kyakkyawa, su hani da mummuna. To al'amari dai yana hannun Allah gaba ɗaya. To haka nan a cikin suratul Hajj ɗin ne aya ta 78 Allah ya ce faqimus salata wa atasimu billah huwa maulakum. Faqimus salata wa atuz zaka wa atasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man Nasiru. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, kuma ku yi riko da Allah. Duk abin da ya ce ku yi ku riƙe kankan, domin Allah shine masoyinku, shine majibincinku. Madalla da Allah ya zama majibincinka, ko madalla da Allah ya taimake ka. Sannan Allah ta'ala a cikin suratul Hajji dai ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa ita'iz zaka, an zikrillahi wa qamis salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Allah ya bi wasu mazaje ya ce kasuwanci baya ɗauke musu hankali ko siye da siyawa ga barin ambaton Allah da tsaye da sallah da ba da zakka, kuma suna tsoron wata rana da zuciya take jujjuyawa da idanuwa a cikinsa, ido zai zage, zuciya za ta tsorata a cikinsa. Suratul Nur, a cikin suratul Nur kuma, wannan suratul Nur kenan aya ta 37. A suratul Nur kuma aya ta 56, nan ma Allah ta'ala yake cewa waqimus salata wa atuz zakata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Ku yi sallah, ku yi zakka, ku bi manzon Allah domin ku samu rabo. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Allah ya ce waɗanda suke sallah suke zakka kuma sun yi imani da ranar lahira. Suratul Naml aya ta 3. Haka na a cikin wato a suratul Luqman ya ce allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Waɗanda suke tsaye da sallah suke ba da zakka kuma sun sakankance akwai lahira. Shi kansa sakankance akwai lahirin shi ke sa kai abin da ya kamata. Wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Allah ya ce wa matan Annabi alaihi salatu wassalam a suratul Ahzab da duk ragowar matan duniya aya ta 33, ku tsaye da sallah ku ba da zakka ya ku mata, kuma ku ba Allah da manzansa. Haka a cikin suratul Mujadala aya ta 13 ya ce fa izlam tafa'alu wa taballahu alaikum fa aqimus salata wa atuz zaka. Idan muku aikata bayar da wannan Wato gabaci na abin da kuke bawa kafin ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, an yafe muku kuma kuka tuba, to Allah ya tuba zuwa gare ku, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasanan. Suratul Muzammil, nan ma Allah ta'ala ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, kuma ku ranta wa Allah rance mai kyau, ma'ana ku ƙara ba da kuɗin ku don taimakon addinin Allah, ba za ku yi asara haka ba. To kaga waɗannan ayoyi, ta ƙarshe ta ce suratul Bayyina aya ta 5, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zaka wa dhalika dinul qayyima. To ko iya nan aka tsaya dai a ce Allah ya faɗa abu sau 27 yana ai sallah ai zakka ai sallah ai zakka ai sallah ai zakka ai sallah, aka taimaka maka haso 27, ai dole ka san cewa lalle zakka in ba a yi ta ba akwai matsala. Kuma yanzu ai ana sallan, zakka ce har yanzu an rasa gane kanta, sabba wasu suna yi, amma da ana yin zakka malam, ana fitar da haƙƙin Allah yadda aka ce, wallahi za a samu sauƙi daga talauci. Domin Allah.